Masha Allahu, barkanku da warhaka masoya. Kuna ta tambaya in nemo muku gaskiyar abin da ya faru da Kawuwa da kuma yarinyar nan 'yan Nijar har suka yi faɗa. To gashi nan na samu zantawa da Kawuwa, sai ku saurara ku ji me ya ce.
Wallahi wallahi Babiyana, ina gaya miki, ban ba hannuna a cikin case ɗin kwata-kwata, kin gane? Babu. Ita Laila ma case ɗinta da yarinyar daban ne. Sannan akan ɗayan case ɗin da aka yi ne na Fati Oruma, akan an ce Fati Dodon ita ne ta je ta faɗa abin da saurayi, abu rikicin da ta haɗa su da saurayinta. Sai aka ce ai ni ne abokin saurayinta, kawo a kira kawun, tunda an ce kawo yana gurin aka yi magana. Kina ji abun fa da ya faru fa kenan. Ita kuma Laila sai ta zo ta ɗauka ta je ta haɗa hadda muryana. Ke Laila, ni na shiga, na san sanda kike faɗan ki da Fati Dodo ina ciki ne, na san sanda kika yi, ina ruwa na me a ciki? Babiyana, Oruma ne akan dai maganan saurayinta, ni abokinsa ake maganan, aka ce a kira ni, kuma aka kira ni, ban san da maganan ba. Babiyana, na zo na kira Laila, ta ita ɗau waya na, na mata text, ta ita ta mu reply akan na in ce wa Laila, dan Allah ki cire video na, kin zo kin kafa hoto na kin waya, ni ban miki laifin komai ba, ban san komai ba akan maganan nan. Wallahi Babiyana ta ki ɗagawa. Na ce to shikenan. Na kira Fati, na ce mata kin Oruma, na ce kin ga abin da wannan ta mun akan bidiyon da kuka kira ni ban ɗauka ba, ce za ku ɗauka ku kafa hujja, ko da na tashi bacci in yarinyar nan ta zo za ta musa ga abin da ya faru. Yanzu ga abin da Laila ta je ta yi da bidiyo na, ta kafa hoto na. Sai ba a wurin mata ce bata gani ba, mata shari ina mata, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan Allah dan Annabi na haƙuri. Ita yanzu nan za ta nemi inda Laila take. Aka nemi inda Laila take. Na zo, da na zo ina shigowa ɗakin da Laila take, na zauna akan kujera da abokanai na guda biyu. Na ce ma Laila, dan Allah dan Annabi ki cire bidiyo na, kin ga na miki wani laifin ne ko an taɓa cewa na zage ki ko na miki gulma? Ta ce babu ɗaya. Na ce na taɓa miki wani abu a rayuwa? Babu ɗaya, babu. Na shiga ni ina cikin case ɗinki ne da aka involving ina? Ce babu ɗaya. Na ce ina cikin case ɗin Oruma ne? Aka ce babu ɗaya. Na ce to me yasa za a zo a mun wannan abun, ni da ban san komai ba, da mutunci na da komai na? Ba biya na political science nake karantawa, ina karanta, ina so like za a zo a bata min image na, a tarnish image na, ina so in zo like in zo in zama dan siyasa, like I want to be a politician. Kawai sai a zo fi sabilillahi. Na bi ta a hankali, na bi ta a hankali. Yarinyar nan wai ta zo tana cewa ba ta jin tsoron kowa, buntsun uwar mu. Abokina ce saboda kin ga yana bin ki a hankali baya bai kawai fa ba shi ne da na ce mata tashi mu yi magana. Na ce a bar hayaniya, na ce ba na son a yi hayaniya, ta tashi mu yi magana dan Allah dan Annabi. Muna na mun ja gefe zan mata magana, wai ita kaza irin ana cewa ta kashe mutane a garin su mutum biyu, ta ci lafiya kawai ba sai ta hankaɗa ni ba. Sai aboki na ya mare ta, ta ɗau abu za ta buga mu. Sai na like rai na ɓaci, na wanka mata mari, na ce a kira, a zo a kira securities. Na shine na kama wannan za ta shiga bayan gida ta rufe kofan, na kama na mata wannan naushin, na finciko ta, na hankaɗa ta, na ce a riƙe ta mu je police station. Wallahi ba biya na kuka, wallahi Laila ta dinga mun shaɓe shaɓe sai da ta jiƙa min rigana akan ne haƙuri kan na bari a kulle ta, kan na tafi na barta a gurin nan. Haka na sa na ce zan kira ACP, na ce a sake ba a sake ta kar ta kwana a gurin. Babiyana ta gama rubuta statement, na gama rubuta statement, da na gama rubuta statement na tafi, na ce idan ta gama rubuta statement ɗinta ta tafi, in ya so gobe ta rubuta number ta, in ya so gobe mai dawo a yi case ɗin nan in za a ci gaba da yi, in wani abu ya ƙara tasowa. Wallahi ba biya in gaya miki, Laila cewa ta yi za ta bi ni inda nake ta kwana, saboda ma kar a ce za ta gudu kuma, amma ita kar na batta a gurin nan. Nace ni ba sai kin bi ni ba. Ta ce to in bi ta gidan da take. Nace ni ba sai na bi ki ba, mu kwana, in ya so mu dawo police da safe, amma kar na batta a nan gurin. Wallahi na ji haka na dinga jin tausayin ta, jikina yayi sanyi. Muka zo aka yi magana, ta gama rubuta statement, na tafi na bata ba. Kawai barin gurin da na yi da sakinta da aka yi, kawai sai aka ce min ai gata nan ta dawo da yan daba tana nema na. Wai an ce min wai ko har da bindigu ana nema na. Mutane gashi nan har manajan sai da aka zo ake magana, wai wannan ɗin nan ta dawo da yan daba ana nema na. Ki duba, babu ruwa na, ban san komai ba a case, ban san me ba. Biyana, yarinyar nan ta zo ta lalata mun suna ko ina kira tun jiya, tun jiya ko abinci wallahi ban ci ba, ruwan Lipton kawai nake sha. Ɗazun nan bayan na yi sallan isha ne ma na samu na ci abinci.
Yayi like an kira ni a gida, an zo ana ci mun, ana gaya mun abin da shi yasa lokacin ko nake ce a harkan media waye, ina son entertaining waye, aka hana ni da sauransu, zan zo lalata family mu suna kowa. Ban duk wanda ya san ni ban taɓa rikici da kowa, ban taɓa irin wannan jawo wannan matsala ko irin wani abu haka, ko na dinga zagin wani, ko wani ya ce na ya faɗa da shi, ko wani ya ce na yi munafurcin sa, ko waye ba biya na ban taɓa yi ba. Mutane nawa ne suka sani wanda ni ban san su ba? Gashi nan ta zo ta ja mun wannan abun. Laila bata kyauta mun ba, har uwata ta zaga, ban ce ban tanka mata, ban neme ta da faɗa ba. Buri na kawai dai ta cire bidiyo tun da bana ciki, salin alin na tafi. Wallahi ba biyan Laila ta yin haka. Sannan aka zo aka post, aka zo ban ina kar a ɗau bidiyon nan, ana cewa a'a, fuska na ba fita, ina tarewa kar a ɗau, like in hankaɗa ta ma ta yi su riƙe ta a bar bidiyo a shara, an ɗauki bidiyo an yi posting bidiyo.
Masha Allah, yanzu za ku ji asalin yadda faɗan ya kaya tsakanin Laila da Fati Dodo kafin har ta kai su ga zuwa su nemi Fati Dodo har su mata wannan dukan da suka yi mata.
Ba kan ta kira ni ta gaya min lokacin da nake zuwa wajen ki, ko lokacin da muke magana, ko kike kira na, ko kice gida so na, duk ta san an yi. Ai ba ta san an yi ba. In kika tashi ne ya kamata ki kira, ba sai kin kira kan ba. In duka na kike so ki yi, ki zo fef ko ki zo mai tama, kowane kike so ki zo mana. Sai kin dinga kiran kan ba kina an yi kaza, an yi kaza. Ni har mace ta yi sace ta ci ni, ai wallahi na fi ƙarfin mace ce ta ci ni, sai dai in ce ni na ci na ware. Allah ya so lokacin da muka haɗe ke ma jini nake, kina ji? Ko namiji ba zai mun shari ba, balantana mace. In ma cin ne sai dai a ce ni na ci ki, ba dai ni kika ci ni ba, kuma na wuce ajin. Kin gane? Haka da Allah ki daina kiran kamar kina sa ta maganganun nan, tunda ba da ita aka yi farko ba, kuma tunda ita ba a aiki face ba. Kina yi da ni, ni ce nan Fatima Dodo, ni za ki kira a waya. Za ki kira a waya ki da ni. Wallahi da ki daina ganin ana cewa kina shaye-shaye, ba ki da hankali, in ana faɗawa ya mutuwa ya rai, duk abin da ke kanki daga yadda aka ce kin da ki Fatima Dodo a Abuja, in ba sai dai ki daina zaman ta ba, Allah ya tsine min, sai dai ki haƙura da zama, amma cikin garin Abuja dai wallahi ba za ki zauna ba duk da aka ce kin da ki Fatima Dodo. Sai dai yan Nijar ke goma, wannan kuma gaskiya kin ci banza, ba yadda zan da ke, amma kuma ki dawo ko bayan shekara nawa ne. Yawwa, ki san da sani. Ni yanzu baƙin ciki na ma mutum ko voice note ya miki ba buɗe ake ke yi ba. Da na ga gaya miki magana, amma ba damuwa, Allah ya haɗa mu ko akan titi ne ko a H Medics. Yarinyar ki rake ta, ai ke dariya za ki ke yanzu kawai sai ki kama ki rake ni ga katuwa da ke kamar giwa, sai ki ci ki rake Fati Dodo kama Laila. Ke dai kina da abun kunya wallahi, wannan ai kaskantar da kai ne. Ni da kin isa ta haife ni. Ki daina irin haka, wallahi ba daɗi. Katuwa da ke kamar ni Laila.
Na rantse da Allah kika bari ki karki wata rashin kunya wallahi.
Wallahi suna mata, wallahi ma haɗu kai da abin da ta yi, wallahi ce da abin da ta yi. Ke ko kunya ba kya ji, har kina zuwa kina gaya mutane sako. In kin kina nema na, ai kin san inda ake same ni, har sai kin yi tambaya ma ne a me kamar nema na kike yi. Ki zo hotel ɗin Sardauna yanzu ki same ni inda gasa yake. Amma da yake zance ne, sai dai ki dinga kawo mutane saƙonni. Kuke ko kunya ba kya ji, katuwa da ke, ina ki kai ni? Duka shekara ta nawa kina uwa da ke, wace irin rayuwa ce baki gani ba? Wai da ni kike haɗa kanki. Kai Allah, wata rana ka ya lalace. Allah ya yi miki. Kike ƙara zagi na, kina ji ina ganin mutuncin ki, kina ji zagin nan ni ma fa na iya ci. Tashancin nan da kike gani, kowa in ya juye dan tasha ne. Wanda ina jin nauyin ki ne saboda ni kallon uwa nake miki. Ina mama da ma kin ji mana lokacin bai son naki na jahilci. Kawai ina ga miki da Allah da abin da ake ki dan sa uwata a cikin gane da kin gane ita bata san ki ba, bata san rayuwar ki ba. In za a fidda ta ma sai an fidda ta sau biyu a cikin jikinki. Da haka ki daina sata, ina ganin mutuncin ki, ina ganin darajar ki. Sannan da wasu ƙananan maganganun da kike zuwa kina yi, ki ce na ce kaza, an ce kaza, an ce kaza.
Yanzu gani da
Duk cikin wannan ke za kina ga ma ba wata zan iya, ba zan iya fuskantar ta ba in ce na faɗa ɗin, kin gane? Inda na yi ɗin sai in ce na yi, baya da za a yi da ni. Kin ga ba ni na nemo namba ki ba, ke kika je kika karɓi namba ta wajen Kawali ya kika mun magana. Ban san ki ba, ban san rayuwar ki ba, kika ce min Laila ce, muka waya muka gaisa. Tukuna kika mun magana. Da Allah ina san manyan mutane haɗa ki da su, kuma na yi iya ƙoƙari na. Da haka da Allah ki ci gaba da rayuwar ki, ki ci gaba da tafiya, ki ci gaba da hidimomi na. Na ga dai ke kika je kika karɓi namba ta kika mun magana, ehe.
To masha Allahu, yanzu ne zan kawo muku episode 2 Na abin da ya afku tsakanin Kawuwa da kuma jaruma Laila a ta bakin Kawuwa kenan. Kafin daga bisani episode 3 zai zama na abubuwan da Laila ta faɗa ita ma ya afku tsakaninsu.
Kowa ba biya na Laila ta mu kowa laifi, kowa ta masa laifi. Mutane a ƙasan hotel ɗin nan jira suke tana ina za su dake ta, kowa da waɗanda ma ba san case ɗin ba. Kai, akwai mazan da suka ce sun ganta lokacin da sun san ita wannan abin ta aikata. Wallahi manyan mutane da gemu suka ce wallahi sai sun mata duka, ba za a iya fitar da ita a hotel ɗin nan ba. Ba biyana har za akwai wanda suke zagi na, me yasa ban tattaka ta ta kasa motsi ba ko menene. Amma me ni ba ma dukan ba, me zai kai ni dukan ta? Ban kai ga haka ba. In ban da abin an nuna ni za a illata ni da bayan da zan yi sa mata in ce ma wai zan mata wannan mamake tan nan in hankaɗa ta in ce su riƙe ta. Abin ya kai ni makura. Ni an mun abu, an mun laifi, ba hannuna a ciki, an involving ina kuma ana nema a ƙara cin zarafi na, a mun 2-0, a ƙara mun wani abun. Fi sabilillahi, ina adalci a cikin wannan abun?
Haƙuri ba sai.
To masha Allahu, yanzu zan muku playing recording ɗin call tsakanin su Fati Uruma da shi Kawuwa da Laila, a inda take cewa Kawuwa dan Allah ya taimaka ya kira iyayenta ya bata haƙuri, ita bata da issues da shi tunda ta yi ne shi ma ya mata.
Baki don darajar Allah, don darajar Allah wanda ya fara faɗan nan. Ki taimaka min, ni a ga ɗaya nake so ka yi abin kira shi an ce ko in ya yi voice note ya ba baba na haƙuri da video call, shi ke na abu ya wuce. Yanzu abin da nake so, kin san Hamida ta fito cikin bidiyon. To fitowar da ta yi, na ki kira ta mata magana, ita ma na san ba ta ki fahimta ta ko na abu ko za ta tabbata wani abu zan mata. Wallahi wallahi Fati ko ɗaya. Kawai ina so ne mu haɗu mu zauna a nika a yi magana, ba wai a shouting a ko a wani faɗa ba. Me abin in na wannan ana.
Kina ji, Kawo fa ba zai yiwu ya ba wa iyayenki haƙuri ba sai kin fara ba shi haƙuri tukunna akan hoton shi da aka sa da voice note ɗinsa, muryarsa da ya fito a voice.
Yanzu in muka haɗu duka zan zauna. In ya so.
Idan kina so duk ki wannan abin da ya ce miki, in kin yi, Kawo zai kira babanku. Kai mu ma za mu kira shi mu ba shi haƙuri in kika fito kika yi bidiyo.
Ku yanzu kuna ina? Ni na fito ma.
To masha Allahu, ku kasance da ni a episode na gaba a inda Laila ita ma ta ba da labarin side of her story. Na gode.